Dangane da hare-hare na baya-bayan nan, gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin kai agajin gaggawa ga al'ummomin da abin ya shafa a jihar Filato. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Alhaji Muhammad Idris, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a garin Abuja. Ministan ya jaddada cewa a matakin tarayya ana ci gaba da ƙoƙarin haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro da na leƙen asiri domin inganta ayyukan tattara bayanan sirri da kuma ɗaukar matakan magance rikice-rikice. Sadiya Umar Farouq, tsohuwar ministan harkokin jin ƙai, kula da bala'o'i da ci gaban jama'a, ta ƙaryata kakkausan murya dangane da zargin da ake mata na alaƙanta ta da wani bincike da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki ta'annati wato EFCC ke yi akan ayyukan James Okwete. Sadiya Umar Farouq ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge da ba su da tushe balle makama a matsayin mummunan hare-hare a kan halinta, tare da bayyana aniyanta na bin doka. Da take jaddada rashin saninta game da James Okwete, tsohuwar ministan ta nuna alfaharinta na yi wa ƙasa hidima. Hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya wato NSCDC, babban birnin tarayya Abuja, ta kama wasu mutane guda 82 wanda ake zargi da yin ɓarna da kuma masu haƙar ma'adanai 22 ba a bisa ƙa'ida ba daga watan Agusta zuwa yau. Minista Olusola Odusomo, kwamandan babban birnin tarayya Abuja na NSCDC ɗin ne ya bayyana haka. Waɗannan alƙaluma na wata tattaunawa da aka yi da kamfanin dillancin labaran Najeriya a ranar Alhamis a garin Abuja. Odumosu ta bayyana cewa daga cikin waɗanda aka kama, an kama mutane 20 da ake zargi da hannu wajen satar bututun mai da kuma ɓarnan wasu muhimman ƙaddarori da kayayyakin more rayuwa na ƙasa. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya wato NIMET ta fitar da wani hasashen yanayi na kwana 3 daga ranar Alhamis zuwa ranar Asabar, lamarin da yake nuna yiwuwar samun matsanancin raguwa a sassa daban-daban a Najeriya. Wannan lamari na yanayi na iya yin tasiri a ayyukan jiragen sama a faɗin ƙasar nan, lamarin da ya sa NIMET ɗin ta gargaɗi kamfanonin jiragen sama da su yi taka tsantsan tare da bin kira ga jami'ai da su yi taka tsantsan akan ayyukansu. A ranar Alhamis ne ƙasar Rasha ta sake buɗe ofishin jakadancinta a Burkina Faso a hukumance, wanda ya kawo ƙarshen zaman kusan shekara 32. A cewar wata sanarwa da gwamnatin ƙasar Afirka ɗin ta Yamma suka fitar da kuma jami'an diflomasiya a Rasha, Alexei Sentvak ya fitar. Ofishin jakadancin da aka rufe a shekarar 1992 an sake kafa shi, kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ne ya naɗa sabon wakilan. Ma'aikatan harkokin wajen Burkina Faso ta tabbatar da sake buɗe taron, kuma Sentvak, wanda a halin yanzu jakadar Rasha ne a Ivory Coast, ya bayyana dangantakan abokantaka mai ɗorewa a tsakanin Rasha da Burkina Faso.